Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Duba da abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya na munanan hare-hare da Yahuda suke kaiwa akan Falasɗinawa. Malaman addinin Musulunci na ci gaba da yin tsokaci akan wannan batu game da kwaɗaitar da al'umma akan gudunmawar da za su iya bawa al'ummar Falasɗinawa ta fuskar addu'a. Dr. Bashir Ali Umar ɗaya daga cikin zaratan malaman addinin Musulunci a Najeriya, yayin da yake gabatar da huɗuba ya yi kira ga 'yan ƙasa al'ummar musulmai da su mayar da hankali wajen yi wa Falasɗinawa addu'a game da halin da suka tsinci kansu. Huɗubar malam tana ƙunshe da fa'idoji da ma'anoni masu matuƙar muhimmanci da tasiri waɗanda ya kamata a ce mun saurare su. Hakan ce ta sa za mu faro daga farkon maganar malam har zuwa ƙarshen addu'o'in da gabatar a masallacinsa ga al'ummar Falasɗina da al'ummar musulmai baki ɗaya.
‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mu rinka tuna Allah, kada mu manta da shi, mu tsaya akan ɗa'arsa, mu bar saɓansa, mu tsaya akan godiya a gare shi, kada mu butulce ma ni'imominsa. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta saɓo, ya haramta zalunci da ƙetare iyaka da keta abu da keta alfarma. Allah ta'ala ya ce Allah yana umarni da adalci da kuma ihsani, kyautatawa, da kuma sada zumunci, kuma yana haramta, ya hana alfahsha da munkari da kuma shishigi, shine zalunci. Zalunci shine ƙetare iyaka da sanya abu ba a inda ya dace da shi ba. Allah ya yi halittarsa, ya sanya komai a makaminsa, komai a bigiransa, kuma ya hana zalunci wanda shine a hana mai haƙƙi haƙƙinsa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya abubuwa masu alfarma wanda kiyaye su da ya kiyaye su ya yi umarni. To, come here. Kana jin Hausa? Okay. Ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kace ina shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. To madalla, to kace a bashi suna da yake so na musulmi. Allah ya sanya iyakoki, ya sanya abubuwa masu alfarma wanda kiyaye su shine abin da zai tabbatar ma da ɗan adam rayuwa wadda take ta aminci. Ba idan ba a kiyaye iyakokin da Allah ya sa ba da alfarmar da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya, dukkan taron bani Adam zai zamanto kamar taron dabbobi ne, zai zamanto kamar taron dabbobi ne, mai ƙarfi ya ƙwace ma marashi, ya danne wanda ba shi da shi. Amma Allah ta'ala ya sanya 'yan adam suka zamanto halifofi a bayan ƙasa saboda kiyaye wannan alfarma da tsayar da adalci. Allah ya bayyana cewa hikimar aiko annabawa da manzanni shine domin mutane su tsaya da adalci. Allah ya ce hakika mun aiko annabawanmu da manzanni da hujjoji bayyanannu, muka saukar musu da littafi da ma'auni, kuma domin mutane su tsaya da adalci. Kuma muka saukar da ƙarfe, a cikinsa akwai tsananin ƙarfi kuma akwai abubuwan amfani ga mutane, domin Allah ya san ya bayyana waɗanda suke taimakonsa, suke taimakon manzanninsa, alhali ba sa ganin Allah. Haƙiƙa Allah mai tsananin ƙarfi ne, mabuwayi. To abin da wannan shine hikimar aiko manzanni. Mafi girman alfarma ita ce alfarmar Allah jalla wa'ala, alfarmar Allah a zatinsa da sunayensa da sifofinsa da ayoyinsa. Keta alfarmar Allah tawaye ne ga Allah, kafirci ne, fajirci ne, shine maɓuɓɓugar ɓarna a bayan ƙasa. Yayin da duk al'umma ta yi ma Allah tawaye, ta keta alfarmar Allah, to haƙiƙa wannan al'umma ta cancanci fushin Allah jalla wa'ala, ta cancanci tarwatsewar al'amarinta. Don haka tsare alfarmar Allah shine ci gaba, shine jagaba wajen tabbatar da amincin al'umma. Tsare alfarmar Allah ta hanyar tsare ayoyin Allah, musamman yanzu da yanda wato masu sihiri da masu bokanci suka ɗauko hanyar keta alfarmar ayoyin Allah ta hanyar tozarta Alƙur'ani da wulaƙanta Alƙur'ani. Kuma muna ganin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake saukar da launi na uquba daban-daban a wuraren da a cikin al'ummanmu saboda yaɗuwar irin wannan sharri wanda masu neman duniya, masu neman mulki, da masu neman sarauta, da masu neman mallake mazajen aure daga cikin matayen aure, da mataye ma da suke neman shiga gidajen aure suke yi na keta alfarmar Allah da keta alfarmar ayoyin Allah, suke janyo ma al'umma launi daban-daban na musibu da bala'ai. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mu. Sannan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alfarmar sauran annabawa da manzanni. Tsare ta tsare ayoyin Allah ne, tsare addinin Allah ne, wanda dukkan addinai sun zo da cewar maslaha da take kan gaba ita ce maslahar tsare addinan Allah. To bayan wannan sai martabar ran ɗan adam. Allah Maɗaukakin sarki ya ambata al'umma ne baki, kamar ya rayar da mutane ne baki ɗaya, wanda kuma ya zubar da ran ɗan adam guda ɗaya kamar ya halaka ɗan adam ne baki ɗaya. Wannan ya nuna mana alfarmar rai. Don haka ne ma wanda bisa kuskure ba tare da niyya ba ya sabbaba ya zuwa ga zubar da jinin wanda yake ba zubar da jini bisa kuskure, fitar rai bisa kuskure, aka shar'anta masa, duk da ba yayi ne da ganganci ba, ba yayi ne da nufi ba, ba yayi ne da niyya ba, amma aka ce sai yayi kafara, ‘yantar da bawa ko azumi 60 a jere, domin ya san irin girman abinda wato ya sabbaba ma al'umma. Saboda abin da ke faruwa a bayan ƙasa sanadiyar zubar da jinin ɗan adam guda ɗaya na bala'i da musibu da suke saukowa, Allah ne kaɗai ya san iyakansu. Domin kamar yadda aka ruwaito daga cikin al'asar, gucewar duniya ta fi sauƙi wajen Allah bisa zubar da ran mumini guda ɗaya. To sannan kuma alfarmar dukiya da alfarmar mutunci. Yanzu ya zamanto ruwan dare keta mutuncin mai mutunci da keta alfarmar masu alfarma ta mutuncinsu ya zamanto al'adar azzalumai a bayan ƙasa, wanda wannan shi ma hanya ce ta kawo ta shigowar ɓarna a cikin al'umma da saukar da ɗebewar albarka wadda muke ganin ta dare da rana. Abubuwa waɗanda suke na albarkatu wanda dukkan al'umma an san mun rayu a cikinta muna wadaƙa yayin da muka kiyaye iyakokinmu, yayin da muka kiyaye alfarmar Allah, alfarmomi na Allah yanzu sun gushe ba don komai ba saboda abin da muka janyo makawukanmu. To saboda kiyaye alfarma ne, saboda kiyaye hurumi, shari'ar musulunci ta zo da ɗabbaka kisasi kan wanda ya kashe a kashe shi, kuma ta zo da taimaka ma waɗanda ake cin zalunsu, ake keta alfarmarsu. Allah ta'ala ya ce, me ke gare ku ba za ku yi jihadi akan tafarkin Allah ba, kuma domin waɗanda aka raunana a bayan ƙasa wanda suke cewa ya Ubangijinmu, ka fitar da mu daga cikin wannan alƙarya wadda mazonanta suke azzalumai, Ka sanya mai taimako daga gare ka, sanya majibinci gare mu daga gare ka, kuma ka sanya mai taimako a gare mu. Allah ya wajabta tashi tsaye domin taimaka ma wanda aka raunana a bayan ƙasa, aka keta alfarmarsu, da dukkan nau'i na taimako, da dukkan nau'i na taimakawa, kamar yanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi gargaɗi a kan dukkan wani taimakon da mutum zai yi da zai kai ya zuwa ga zubar da rai na wanda bai cancanci a zubar da ransa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya taimaka akan zubar da ran wato nai wanda take mai alfarma, ko da wato rabin kalma ne, ko da rabin kalma ne, Allah zai jefa shi a cikin wutar jahannama. Wato ko da rabin kalma ne, wanda wannan ya haɗa irin yanzu abubuwan da mutane suke yi a cikin rubuce-rubuce a kafofin yaɗa labarai da kafofin sada zumunta, suna nuna goyon baya ga zaluncin azzalumai, musamman irin abin da yanzu muke gani na zaluncin da ake ma bayin Allah a ƙasar Falasɗin, a Gaza da kuma gaɓar tekun Jordan na yamma, na 'yan uwanmu Falasɗinawa wanda mu'uzaminsu musulmi ne, irin keta alfarmarsu da ake yi, maza wato tsofaffi ba su tsira ba, mata ba su tsira ba, 'yan ƙananan yara ba su tsira ba. Amma wannan yana sanya waɗansu saboda jahilci da biye ma azzalumai da biye ma daulolin kafirci wanda suka ɗaure ma zalunci gindi, suka zo suka sanya daular 'yan kaka gida, daular Isra'ila 'yan kaka gida, domin ta zaluncin da take yi. Sai ka ga mutane suna rubuce-rubuce suna nuna cewar ba abin da ya shalle su, bal wannan abin da suke yi ai Isra'ila kare haƙƙinta take yi. To duk wanda ya taimaka akan ɓarnar zubar da ran muminai da ma waɗanda ba muminai ba, wanda Allah ya tsare jininsu, ko da da rabin kalma ne, Allah Maɗaukakin sarki zai jefa shi a cikin wutar jahannama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutanen garin Sana'a za su haɗu ga baki ɗaya akan kashe rai guda ɗaya mai alfarma, Allah ga baki ɗayansu zai jefa su a cikin wutar jahannama. Saboda haka komai yawan masu zaluncin azzalumai da suke zalunci ba su gagari su shiga cikin uƙubar Allah ba. Daga cikin abin da shari'a ta zo da shi na kiyaye alfarma da ije zaluncin da yake gudana a bayan ƙasa shine taimaka ma waɗanda aka zalunce su da addu'a, taimaka musu da addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wata guda yana yin kunuti a salloli biyar, yana cewa Allahumma anjil Walid ibn al-Walid, Allahumma anji Ayyash ibn Abi Rabi'a, Allahumma anjil mustad'afina min al-mu'minin. Yana musu addu'a kan Allah ya tsirar da kuma in mun sanya goshinmu a ƙasa lokacin da muke kusa da Allah jalla wa'ala a cikin sujada, kan mu manta da yin addu'a ta waɗanda aka zalunta, kan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su, kan Allah Maɗaukakin sarki ya ba su nasara akan waɗanda suka zalunce su. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين. اللهم اجعل لهم من لدنك وليا، واجعل لهم من لدنك نصيرا. اللهم انصر إخواننا في الغزة. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم سدد رأيهم.
اللهم سدد رأيهم. اللهم اجمع كلمتهم على الحق. اللهم أيدهم بتأييدك واحفظهم بحفظك واكلأهم برعايتك وعنايتك. اللهم أيدهم بجنود من السماء وبجنود من الأرض، إنك أنت القوي العزيز. اللهم عليك بأعدائهم. اللهم عليك باليهود الغاصبين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا، وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وخالف بين كلمتهم. اللهم خالف بين قلوبهم. اللهم عليك بهم وبأعداء، اللهم عليك بهم وبأعوانهم وبمؤيديهم. اللهم لا تغادر منهم أحدا. اللهم لا تغادر منهم أحدا، إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وعم بالخير بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد أمننا واستقرارنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، واحبسه في بدنه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.